In har zai irin wannan mu'amalan, zai je kango ne? Ko zai ma yana da kuɗin da zai bar ƙasan? Ɗan siyasa ne babba, babban ɗan kasuwa ne wanda ya fito daga babban gida. Client ɗinmu a matsayinsa na ɗan kasuwa, na biyu a matsayinsa na ɗan siyasa, mutum ne mai mu'amaloli da jama'a. Kuma a merchant businesses da ake yi yau, dan kaga in dai ka yadda ka bar matanka ta kasuwanci, to idan kaga kuɗi sun shiga account ɗinta, to ya kamata ne ka kaddara cewa wannan kuɗin ya shiga ne albarkacin kasuwanci.
A iya binciken ku, tsawon wani lokaci shi ainihin wannan ɗan siyasa suke tare da ainihin ita wannan mata da kai magana cewa tana ainihin kasuwanci irin na abinci?
Wannan kaɗan jira kaɗan, tunda issue ɗin yanzu ya tafi gurin 'yan sanda, za ka ga binciken a tsanake. Kamar yadda na ce maka, duk wanda ka
Amma misali, binciken ku ya nuna muku cewa wannan ce haɗuwa ta farko a matsayin 'yar kasuwa da ainihin wanda ya zo ya sai abinta na kasuwanci, ko kuwa dai akwai an taɓa yin ire-iren wannan cinikayya a can baya?
Abin da kake bukatan kai dragging ɗina in yi magana a kansa, ya kamata ka fahimci cewa kowane abu akwai hudud, yana da iyakoki, yana da kuma da iyakan da zaka iya magana a kansa. So kuma bayan an mun yi
Amma barista, magana ƙarfe 10 dare da ake yi, da gaske ƙarfe 10 daren ne ko kuwa dai wani lokaci ne na daban?
A'a, ba gaskiya ba ne ba. Kotu ta riga ta tura maganan zuwa bincike wurin AIG Zone 1.
Muna tare da barista AU Haji a daidai wannan lokaci da zai mana ƙarin haske dangane da zaman kotu da aka yi a Talatar nan akan zargin da hukumar Hizba take yi ma ainihin kwamishina da aka dakatar daga jihar ainihin Jigawa. A barista AU Haji, wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan shari'a da aka fara gudanarwa a Talatar nan?
Wannan da'awa ce, kuma da'awa duk wanda ya yadda ya yi ta, to alal aƙalli doka ta ɓangarori biyu, dokan mu ta addinin Musulunci da kuma doka ta ɓangaren Bature, ta wajabta masa tabbatar da wannan tuhuma da ya kawo. So sunansa tuhuma. Na farko zan so a ɗabi'ance mu yi magana ɗin cewa wannan abin da suke da'awa a kai, sun ce sun kama shi da wata a kango. Na farko ya kamata ka san wani irin mutum ne, wani irin mutum ne shi, kuma mutum ne da in har zai irin wannan mu'amalan zai je kango ne, ko zai ma yana da kuɗin da zai bar ƙasan? Ɗan siyasa ne babba, babban ɗan kasuwa ne wanda ya fito daga babban gida, wanda ya samu tarbiyya na addinin Musulunci, ya samu kuma tarbiyya na al'ada. Wato ina son in ce mutum ne wanda yake da dukkanin ɓangarori da ɗan adam za ka kalle shi a matsayin kammalallen mutum. So wannan da'awan da aka yi, a duniyar siyasa muke a yau. Duniyar siyasa kuma babu abin da ba a iya yi ta hanyar ko da ƙirƙirar labarin ne don wani manufa. So da'awar da ake yi a kan shi client ɗinmu, ya inkarta wannan kuma ya jefa ainihin burden, wato haƙƙin tabbatar da wannan da'awar, ga su wanda suke tuhuma ɗin. In ka ce ka kama, kalma ce mai harshen damo. A Hausa idan ka ce na kama wane da wance, abin da zihin kwakwalwar mutane fi tafiya kan shi ne na kama wane yana mu'amala da wance. Su za su iya wannan bayanin su ce sun kama shi da wannan yanayin, in ma kama wanne suka yi. Sannan kuma abin da suka yi da'awa a kotu, da'awan kotu da abin da hukumar Hizba take faɗa ya sha bamban. Abin da kotu suka zo kotu suna faɗa, shi mijin ita matan abin da yake faɗa a kotu daban, abin da Hizba take faɗa a kafafen sada zumunta daban.
Barista AU Haji, a ainihin ita hukumar Hizba ta lokacin da ta fitar da wannan labari, dama ta yi da'awar cewa za ta je kotu, ko kuma za ta maka su kotu, ko kuma za ta kai su gaban kuliya domin a ainihin tsambiri a sangatan shi.
Na'am.
Kuma shi ma lokacin da yake martani kan wannan zargi da aka yi masa, ya yi magana cewa zai ainihin je kotu domin ya nemi haƙƙin shi. Yanzu an je kotu, wane ne ya kai ƙara kotu?
Na'am. Su suka kai ƙara kotu, shi ba, wanda mijin matan shi ya kai ƙara kotu, ba hukumar Hizba ba. Domin abin da muke ta ƙalubalanta ko da yaushe shine akai, tunda doka ake magana ake bi. To idan ka kalli tun daga 2003 dokan da ta kafa Hizba da kwaskwarimomi da aka yi mata har zuwa 2007, babu sashi ƙwara ɗaya da ya bama hukumar Hizba iko na kama mutum ko kuma gurfanar da shi a gaban kotu ko bincike a kansa. Functions ɗin Hizba yana nan a cikin dokansu yadda doka ta faɗa. So Hizba ba ta da iko, ba ta da power ta kowane fuska in ka kalli dokokinta gaba ɗaya, ta kama mutum ta ce za ta gurfanar da shi ko ta bincike shi.
Yanzu barista, an fara zaman kotun?
An yi zama yau, an yi zama yau,
Yau wato me ainihin me aka tattauna a zaman kotun na yau?
an karanta da'awa. Namiji ya karanta da'awarsa ta bakin lauyansa kamar yadda kuka sani.
Kuma da'awar da suke yi, suna magana akan suna zargin akwai hulɗa na wanda tunda ba muharraminta ba ne, ba kuma su da alaƙa, to wannan hulɗoɗin da suke yi suna ganin akwai, yana ganin akwai transfer na kuɗi da ke kai komo tsakaninsu. Suna son ko ta bincika ta ga meye wannan da sauransu. Wanda mun Musa cewa akwai hulɗa na wanda ta sauka akan doron doka tsakanin shi client ɗinmu da ita matar da ake magana, Taslim. Yawwa, babu wani mu'amala wanda yake ta ya sauka a doron doka tsakaninsu. Kuma akwai ƙari da lauyan ita kanta Taslim ɗin ya yi a gaban kotu, wanda kuma na san kun sani, 'yar kasuwa ce, tana da kuma babban restaurant da take hudodin kasuwanci. Client ɗinmu a matsayinsa na ɗan kasuwa, na biyu a matsayinsa na ɗan siyasa, mutum ne mai mu'amaloli da jama'a. Kuma a wancan businesses da ake yi yau, dan kaga in dai ka yadda ka bar matanka ta kasuwanci, to idan kaga kuɗi sun shiga account ɗinta, to ya kamata ne ka kaddara cewa wannan kuɗin ya shiga ne albarkacin kasuwanci. In ko baka yarda da mata ba, to tun farko ma bai kamata ma ka zauna da ita ba. To ko tunda tana kasuwanci, ka tabbatar da dole kasuwancin nan yanzu duniyan da muke tafiya digital abin nan ne. So kuma bayan an
Amma barista, magana ƙarfe 10 dare da ake yi, da gaske ƙarfe 10 daren ne ko kuwa dai wani lokaci ne na daban?
A'a, ba gaskiya ba ne ba. Kotu ta riga ta tura maganan zuwa bincike wurin AIG Zone 1. So ba ma son mu buɗe dukkanin bayananmu a nan saboda kada mu yi riga malam masallaci. Magana ta tashi gaban Hisba. Yanzu 'yan sanda ne ke da iko na bincike. Kamar yadda muka ce, mu mun fi zaƙuwa akan ma a yi binciken, domin an riga an taɓa kima da daraja na client ɗinmu a idon duniya. Yawwa, amma bincike, duk binciken da za a yi, muna kiran akan a yi bincike ne yadda doro na doka da adalci ya sharɗanta. Muna kuma da imani.
To amma Barista, ku da waɗannan hujjoji kuka dogara kuke ganin cewa watakila kuna iya yin nasara kan wannan ƙara da ke gaban kotu?
Yawa, wannan a jimla ɗaya zan iya gaya maka, duk wanda ka ji ya ce a yi wasan jifa ya san abin da ya taka. So muna da imani, in na san ban yi komai ba na laifi, ai ba zan ce a je a bincika ba. Mu muka ƙarfafa cewa roƙon a tura wurin 'yan sanda su bincike, mu muka ƙarfafi wannan roƙon 100%. Domin mu muna ganin an riga an yi ma client ɗin hukunci ma a social media da cikin al'umma, wanda kuma wannan muna kallon sa a matsayin hanyar kawai da zai iya warware wannan shine binciken. Binciken idan aka yi shi akan doron da zai zama akwai insafi da adalci a ciki, to shine za a isa ga abin da ake so kuma gaskiya za ta yi halinta.
A iya binciken ku, tsawon wani lokaci shi ainihin wannan ɗan siyasa suke tare da ainihin ita wannan mata da kai magana cewa tana ainihin kasuwanci irin na abinci?
Wato a tsawon bincikenmu da za mu ce mun fahimci alaƙan client ɗinmu da wannan, in akwai wannan kaɗan jira kaɗan, tunda issue ɗin yanzu ya tafi gurin 'yan sanda, za ka ga binciken a tsanake kuma za a fito da shi, za ka gani. Kamar yadda na ce maka, duk wanda ka
Amma misali binciken ku ya nuna muku cewa wannan ce haɗuwa ta farko a matsayin 'yar kasuwa da ainihin wanda ya zo ya sai abinta na kasuwanci, ko kuwa dai akwai an taɓa yin ire-iren wannan cinikayya a can baya?
Abin da kake buƙatan kai dragging ɗina in yi magana a kansa, ya kamata ka fahimci cewa kowane abu akwai hudud, yana da iyakoki, yana da kuma da iyakan da zaka iya magana a kansa. Inda wannan maganar ba ta je gaban kotu ba ko ba a tura ta gaban 'yan sanda ba, to ni a matsayina na lauya, to zan iya maka bayanin abin da na sani a kai. So amma tunda har ta kai ga wannan, kuma kowa zai bayyana, kowa zai tsibe abin da yake da shi na dalili, ai ka jira, ya riga issue ɗin ya riga zama public. So kada mu preempting ɗin binciken da kuma abin da binciken zai bayar.
To ainihin ita mace da ake ainihin magana a kanta, na san watakila ku lauyoyi za ku je ku gana da ita. Me take sanar da ku dangane da wannan turka-turka?
Mu ba lauyinta ba ne ba, tana da lauyanta kuma lauyanta ya bayyana a gaban kotu shi ma. Na san kuma shi ma
Amma watakila za ku ɗan nemi ƙarin haske kan waɗansu abubuwa daga gare ta.
ba mu da haƙƙi akan wannan, abin da yake da haƙƙi a kai shine ɓangaren abin da ya shafi client ɗinmu.
A taƙaice ba ku samu ganawa da ita ba kenan.
Ba mu da alaƙa da ita ta tsaye, ta kai tsaye ko ta nesa ko ta kusa, domin ita ba client ɗinmu bace ba, tana kuma da lauyanta, kuma bata nemi a mu shigo mu taimaki lauyanta a wani ɓangare ba. So ba mu santa ba, ba mu taɓa ganin ta ba, ba mu kuma taɓa magana da ita ba. So ba zan iya baka abin da babu shi a samuwa ba.
Kuma watakila binciken ku na aikin lauya wato bai ainihin buƙaci cewa eh dole akwai wani ƙarin haske da kuke nema daga gare ta ba.
Idan lokaci yayi akan wannan ɗin, in har akwai, to ba zai ɓoyi ba, domin idan case ya riga ya je gaban kotu, case ya riga ya zama na kowa, ya zama public. So client ɗinmu, ɗaya daga cikin babbar rashin adalcin da aka yi masa ma, tun kafin maganar ta je kotu har an yanke masa hukunci a kotun al'umma da kotun social media.
Wanda kuma wannan ba ƙaramin rashin adalci ba ne ba, wanda wannan ta kai ga har ya taɓa ƙimarsa, har aka dakatar da shi akan abin nan ɗin kwamishina da yake kai, wanda kila target ɗin asalin yin wannan yunkurin dama don kaiwa ga wannan ne.
Sai me kuke fatan samu daga kotu?
Adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan adala ɗin ita muke yunkuri na kaiwa domin mu tabbatar da client ɗinmu ya bayyana a matsayinsa na mai gaskiya kuma ya ci gaba da zama a haka insha Allah.
Misali, idan kuka samu hukunci aka san abin da kuka sa rai a kuka sa ran kuka ya abin da ya kasance kenan.
Idan aka samu hukunci ya zama client ɗin ya samu adalcin da yake so, to daga nan zaka ga wa'insu dogayen hannuwa yake da shi na zaɓi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.